Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda shirin kan gayyato 'yan siyasa da kuma bankaɗo muku wasu mai batutuwa gami da wato gayyato ƙwararru masana akan harkokin tsaro daban-daban, masu sharhi akan al'amura da fashin baki akan al'amura na yau da kullum da dai sauransu, domin yi mana fashin baki akan al'amuran da suka shafi siyasa da kuma tsaro, tattalin arziki. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau mun karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda yake kuma dattijon ɗan kasuwa ne, masani akan tattalin arziki, kuma ɗan kasuwa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Za mu tattauna wasu mai batutuwa a daidai lokaci. Kafin mu je ga Dr. Bature, za mu je hutun rabin lokaci, amma kafin mu je, muna ba ku masu kallo haƙuri dangane da wato tsaikon da aka samu na rashin farawa a bisa lokacin da aka tsara. Wannan kuma ya biyo bayan dalilai wasu masu ƙarfi ne suka sha ƙarfin mu. A daidai lokaci tuni injiniyoyin mu suka gano matsalan, kuma tuni za mu fara shiri a daidai lokaci, tare da fatan za ku karkaɗe, wato za ku kimtsa domin ganin cewar kun ga shirin yadda zai zanku dalla dalla. A lokacin ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga cikin shirin da ake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda daidai lokaci muke kawo muku shirin na kai tsaye da dai makamantansu, inda muke tattauna wasu al'amura a shafin siyasa. Kamar yadda na shaida muku tun farko, shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, wanda za mu tattauna da shi ta manhajar zamani, wato manhajar Skype a daidai lokaci. A Jackson, idan ka shirya, daidai lokaci za mu je ga Dr. Bature. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. To masu kallon mu, an samu tsaiko na wato abin da ya shafi na'ura daga wajen shi ɓangaren dakta, amma dai na san insha Allah rabbi nan ba da jimawa ba za ku gan mu tare da dakta a daidai wannan lokaci. Haka yake masu kallon mu, shirin na Siyasar Mu a yau kenan nan rana, inda za mu tattauna muhimman batutuwa dangane da abin da ya shafi tsaro da kuma harka na batun manoma da aka rabar da, wato musamman ma idan muka yi bita dangane da taron gwamnoni da suka gabatar na arewacin Najeriya, wadda jihar Taraba ta karɓi bakonci. Bari mu je ga dakta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. To har yanzu dai dakta bai karaso ba, amma dai na san injiniyoyi suna nan suna ta duba. To za mu duba mu ga cewar manyan babban labarin da suke wakana da nan lokaci. Za mu ga dangane da batun maganan, kamar yadda na shaida muku cewar za mu duba shirin nan, wato musamman ma wannan rahoto da yake bayyana batun rashin wadatun kayan aiki na gudanar da harkar noma, dangane da kuma fargaban da ake na rashin wato ƙarancin abinci da za a iya yi nan ba da jimawa ba, kamar yadda gwamnoni suka bayyana taron gwamnoni da suka yi na arewacin Najeriya a jihar Taraba, wato a can Jalingo, babban birnin jihar Taraba, a daidai lokaci a ƙarshen makon nan da ya gabata. A Jackson, idan ka shirya shirin, wato muna nan muna ta jiran shigowar Dr. Bature Abdulaziz. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To har yanzu dai masu kallo, kamar yadda na shaida muku cewar bari mu fara da batun maganan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Serap ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da soke sabon ƙarin kuɗin yin fasfo da hukumar shige da fice ta Najeriya, wato NIS, ta sanar, tana mai cewa hakan ya saba doka kuma cin zarafin haƙƙin ɗan ƙasa ne, in ji wato ita ƙungiyar da take cewa in fa ba a yi hankali ba za fa ta maka wato gwamnatin tarayya A kotu, wanda muna ganin cewa idan aka je kotu watakila za a iya samun daidaito. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya ce gwamnan Kaduna Uba Sani ba abokinsa bane kawai, yaronsa ne na siyasa. Sannan ya kara da cewa ya goyi bayan tikitin musulmi musulmi ne domin lissafin siyasa da neman nasara, ba domin addini ba. El-Rufai ya bayyana hakan ne a zartas wata da wato inda ya bayyana lissafin neman nasarar zaɓe ne kawai takarar musulmi da musulmi, wato Muslim Muslim ticket, ba wai lissafin siyasa bane. Idan zaka shiga zaɓe, dole ne ka lissafa ka ga hanyoyin da zaka samu nasara, kuma wannan ba shi da alaka da wato addini, in ji shi. Ya ce duk da cewa tikitin musulmi da musulmi ne, babu wani abu da Kirista za su ce ana tauye musu haƙƙin na wato haƙƙi da aka yi a Kaduna. Yana so ya nuna wato irin wani Kirista na Kaduna da aka tauye mishi haƙƙi a game da alaƙa, wato alaƙarsa da gwamna mai ci. Ya ce yanzu ba sa magana, saboda duk wajen da ya bari bai gama aiki ba baya kuma sai dai idan an neme shi. Bata wato bata suka yi da gwamnan da, amma ya ce ba bata suka yi ba, kuma ba abokinsa ba ne. Da haka wannan kenan a cikin shirin da suka yi tattauna kenan da shi jiya. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu kenan da ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu dan je hutun rabin lokaci, takaitaccen lokaci, mu je mu ga menene ya hana na'urar dakta wato a harbawa domin hasko shi daga inda yake a jihar Kano. A dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri na tangarɗar na'urori da ake ta samu, kasancewar za mu tattauna tare da Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda yake masani akan tattalin arziki kuma ɗan kasuwa, Kuma dattijo ne wadda Allah ya albarkaci rayuwarsa da abubuwa da dama na shekaru wanda suka ga wato shekaran jiya suka ga jiya, yau ma kuma gashi ana damawa da su. Dr. Bature Abdulaziz ya yi tafiye-tafiye ƙasashen duniya da daban-daban daban-daban da dai makamantansu. To a yanzu shirin zai daura tare da Dr. Bature kamar yadda na shaida muku a cikin shimfiɗin shirin, yau za mu tattauna kan wasu muhimman batutuwa ne. Dakta, barka da wannan lokaci.
Barka dai.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Sannu, alaikum assalam.
To, Dakta, barka da wannan lokaci tare da fata an wuni lafiya.
Sannu, an wuni lafiya, masha Allah.
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To, bari mu fara karin kumallo da batun maganan a harkar tsaro, inda cece kuce ya kare ɗaya manyan kafofin watsa labaran ƙasar nan, musamman dangane da kalaman shi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai a wata tattaunawarsa da ya yi da wata gidan talabijin a nan birnin tarayya Abuja a jiya da daddare, inda ya yi wasu zarge-zarge, musamman ganin cewar wato 'yan bindiga ɗin nan gwamnati ne take ɗaukan nauyinsu, sannan kuma har ma gwamnati tana biyan 'yan bindiga wasu magudan kuɗaɗe. Me dakta zai iya cewa kan waɗannan zarge-zarge da Malam Nasiru Rufai yake wa gwamnoni, yake wa gwamnatin ƙasa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gwamnatinsa ke ɗaukar nauyin 'yan bindiga?
Eh.
Sanda yake gwamna a Kaduna.
To fa.
Sanda yake gwamna a Kaduna shi ke ɗaukar nauyin bindiga. Ai sanda yake gwamna a Kaduna sannan ake cin mutuncin Kaduna. Iyaka shekarun nan kaf da yayi babu, akwai hanya ma da ta daina biyuwa, akwai garin da ya daina birnin gwarin nan, daga nan ka ce ka tafi Kwantagora, sai ko miliyan nawa za a baka ba za ka iya bin wannan hanya ba. Ai lokacinsa ne, ba haka ba ne ba. Kawai dai illa iyaka yanayi ne ya zo a wanda ya same mu, wanda dole abin da za mu yi sai mun ƙara da addu'a. Ba wani magana mu zargi wani ko mu kalli wani ko mu ce wani ne kaza kaza. An zargi ne El Rufa'in za a zarga, saboda a lokacinsa gwara ma wannan gwamnan da ya zo yanzu ya ɗan nemi maslaha da su, an ɗan samu sauƙi ko na wata 6. Amma a lokacinsa fa duk wayannan hanyar daga tun daga Kaduna birnin Gwari, daga nan ka tafi har Kwantagora har Jaba, hanya fa gagara ta yi. Ka gani? Saboda haka ni dai bana zargin kowa, bana zargin gwamnatoci. Gwamnatoci suna iyaka abin da za su iya yi. Wannan fitina duk ƙasar da Turawa suka sa a gaba suna so su kunna mata wuta. To fa in ba addu'a ba, in ko ba ƙoƙari aka yi da gaske ba, sai an sha fama. Saboda dalilai da yawa. Akwai dalilan Turawan, akwai dalilan kuma mutane da ya zama da yawa babu abin da za a yi, waɗansu sai a yaudare su shiga irin waccan abu a wanda zai zama na su a ganin su hanya ce mai sauƙi. Amma kana jin fa Christopher Musa abin da ya fito ya faɗa a cewar lalle ne mu da kanmu mu nemi hanyoyin da za mu zama muna ba da wata gudunmawa, muna ba da gudunmawa a ɓangaren tsaro. Gudunmawar da za a ba a ɓangaren tsaro, ai mutum ko alamu ka gani na wani mutum da baka yarda da shi ba a unguwarku, za ka iya kai report wurin jami'an tsaro. Ban tabbata ba, amma ba mu yarda da activities, ba mu yarda da kai kuma wadda wane yake yi ba, ba ca muka yi ɗan ta'adda ba ne, amma bincike shi. Su kuma sun bincika, kai ya zama ko sun ga ba shi ba ne, kasi ta tsare shi, sai a daina ba su labarin. Ko kuma in sun bincika, kasu je in sun kira yan jaridu za su hira da su, a ce ya sunanka, kada ka kawo labari, ce suna na wane, a wace unguwa kake ko? To gaba ɗaya da jami'an tsaro da yan jaridu za su yi hira da wani mutumin da zai ba da bayani, abu kaza aka yi jiya a garinmu ko abu kaza jiya aka yi a gajenmu, to kar su tambaye shi. Shi mutumin ƙauye wani bai sani ba, sai ya ce sunana Muhammad ɗan unguwa kaza. To in ya ce sunansa Muhammad ɗan unguwa kaza, wayancan mutane fa suna jin sa. Kuma suna abin da za ce Muhammad saboda kowa ma Muhammad ne. Wayancan mutane fa suna jin sa, kuma ya faɗi sunansa, ya faɗi unguwarsu, kuma dama an san shi. Kaga ba zai wuya samun matsala ba. System za a canja, mutane su kare kansu ainihin da dabaru iri daban-daban. Shi Christopher Musa wasu dabarun ai ba zai ce mutane ga wacce za su ɗauka ba.
Amma tun da dai ya haska, sai a ga to me ya kamata a ce a yi. Amma zantuttuka irin wannan na 'yan siyasa, kamata a yi sojoji duk wani mutumin da ya siyasantar da ƙoƙarin da suke, su kama shi, su yi masa bincike, su yi masa tambayoyi, ya faɗi a ina suka kasa, ya faɗi me suka kasa yi, ya faɗi shi da yake kan mulki me ya yi. Abin da za su tambaye shi kenan. Na'am.
To ga shi dai me ke a wato har ma ya magana cewa har 'yan bindiga din su ma ana ba su allowance allowance a cikin zarge-zargen da yawa gwamnati.
A ina ake ba su? To ina ana ba su allowance kuma suke ci gaba da fitina? Da ana ba su allowance da sa ci gaba da fitina? So yake so ya soki gwamnatin Kaduna da ta yi sulhu da 'yan bindiga. Watakila a Kaduna ne da suka yi haƙuri suka tsaya, watakila ko a Kaduna ne yanzu ake bayarwa, yake so ya fallasa gwamnan da yake kai a yanzu. To mu ba ruwan mu ai da 'yan siyasa a ba da kuɗin gwamnati su cinye, ai da wannan masifa da take hawa kan mutane gwara a nemo sauƙin su. Ba ma allowance ba, a'a, a kirawo su a yi ta ba su sana'o'i wannan 'yan ta'adda. Wannan ba laifi ba ne. Shi siyasa ce a tsakaninsu da gwamnan da ya bari na Kaduna, yake so ya nuna ana ba su allowance. Da ana ba su allowance sai ta yi ko ina da ina, ba za su yi ba. Saboda haka wannan ya kamata sojoji su rufe idonsu kuma su shafa wa idonsu baƙin tukunya, ba ma bula ba. Kamar yadda na faɗa kwanaki, ta shaƙa barkono a hancin sojoji yadda zama idonsu ya jajawur, fuskar su ce baƙin ƙirin. Duk wanda ya shiga musu da siyasa aiki, su kamo shi, shi masa tambayoyi, ya faɗi inda aka kasa, ko kuma in shawara gare shi ya faɗa wa mutane shawara. In kuma yana ganin abin da ake ba shi ake yi ba, to ya zo a je a yi da shi, ko ya kawo mutanensa ya tafi, ‘ya'yansa ko mutanensa ya tafi a yi da su. Amma wannan yan ba da na iya harkar siyasa ce kawai take shigowa ciki, a gani shi ne abin da nake gani.
To wannan haka yake. Na to dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Baya ga wannan kuma mu leƙa wato a Jalingo, babbar jihar Taraba, inda aka yi taron wato gwamnonin arewacin Najeriya, inda ita jihar Taraban ta karɓi bakonci. A cikin tattaunawa su ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Gombe, wato mai girma gwamnan jihar Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda ya jagoranci shi wannan zama, a kana shi gwamnan jihar Taraba Agbu Kefas ya zama mai masaukin baki. Sun tattauna batutuwa da dama, amma daga ciki bari mu yi tsakure dangane da fargabansu da bayyana cewar wato suna fargaban za a iya samun rashin abinci, musamman a daidai wannan lokaci. A ɓangare kuma ƙungiyar manoma ta Najeriya AFAN sun bayyana wato cewar tun lokacin da aka kaddamar da traktoci na noma ha yanzu fa waɗannan abubuwa ko guda ɗaya ba a miƙa shi ga manoma ba. Shin dakta, idan ya ɗauki wannan abubuwa guda biyu, ɓangaren tsoronsu na rashin wato abincin da za a iya samu a nan gaba da kuma waɗannan maganar traktoci, domin sun ce ko da batun na maganar samar da abinci da kuma adana shi a wannan shekaran a daidai wannan lokacin ne kamata a ringa samun wato yanda za a samu wato a tsaron abinci da dai makamantansu. Me dakta da ya ce?
So, gwamnonin Arewa sun kyauta kuma da suka fito da waɗansu zantukan, ba su fito da waɗansu zantukan ba. Amma dai ni bari na yi magana akan nasu zancen, kuma magana akan wanda ba su fito da shi ba. Kuma in yi magana akan suka haɗu jiha 19 nan, a ina ma kowace jiha ta gayyaci sanatocinta, ina ma kowace jiha ta gayyaci 'yan rep ɗinta. Wannan abin da yake son Arewa ya samu Arewa, su kansu gwamnonin waɗanda 'yan sun je wajen shugaban ƙasa fadanci za su yi masa, ba za su fito su gaya masa haƙiƙanin ga fa abin da yake nema ya faru a Arewa ba. Ba za su fito su faɗa ba. Kowa fadanci yake yi shugaban ƙasa ya yi da shi. Amma idan a ce yadda suka haɗu su 19 nan, ai sun yi abin ƙwarai, abin kirki, abin da ya kamata. Amma tilas sai sun sake wani taron banda wannan. Shugaban ƙasa ya ji gwamnonin Arewa sun sake taro, kuma sun gayyato sanatoci, sun gayyato 'yan rep, su je a ina wannan ragwancin, ina wannan rashin kishin Arewa yake tasowa, tsakanin gwamnonin ne ko tsakanin sanatoci ko tsakanin 'yan rep? Su ukun nan idan suka haɗu suka nuna shugaban ƙasa, kai mu ban Arewan nan fa bata zama yadda muke so ba, wallahi tallahi ba za mu sake yanka ba. Tilas muna son Arewa mu ta da ya kamata. Kaga ba raba takin damuna ba.
Takin rani ma ba a raba, kuma ba a raba kayan aikin manoma ba, a irin su tarakta, irin su menene. Kuma kuɗin da ya kamata a tallafi duk a irin wannan abu, ma kuɗi ne ba ƙasa. Kuɗin aka ɗiba fa dala aka tafi ajiye a siyo shinkafar wata ƙasa, a siyo kayan abincin wata ƙasar, alhali a ƙasar mu gashi za mu iya yi. Illa iyaka a da an bar komai sakaka, ba a kafa wata hukuma mai zafin kai idan ka karya doka, ba a kafawa. In an tallafi manoma da duk abin nan da ake so a yi, kawai gwamnatin tarayya abin da za ta yi, ta sa control price, ka sa wato hukumar ƙayyade farashi. Duk mutumin da ya kama ya taka ta ko ya je wani abin da ba haka ake so a yi ba, a kama shi, a yi masa doka mai zafi wanda wani ma gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, yanda wani ma ba zai sake kwatanta irin ta ba. Yanzu sai su tare su ta tattaunawa ga zancen da za su je straight kawai: mu arewa tana komawa baya, mu arewa baya mata komai, mu arewa noma ma ake a kada shi. To mu fa aka kada noma, mu da kake ganin mu siyasa daban-daban arewa, akan a kada arewa mu duka muna iya haɗewa. Kowane shugaban ƙasa ya hau, wallahi mu yaƙe shi. In suka yi irin wannan taron da su gwamnonin na gaba su yi da sanatoci da yan rep, su taru su haɗa shawara mai ƙarfi, ba mai fadanci a ciki ba, su doshi shugaban ƙasa, a dole zai ji tsoro, tila zai ji tsoro, kuma tila zai bincika ya ga me yake faruwa ne a arewa, me yake faruwa, ko wani irin yanayi ake ciki ne a arewa. Ana kuka, ana kuka, su wanda suke kusa da shi sai suna rufe kuka, ba sa gaya ma gaskiya. Ai muna son wannan shugaban ƙasar.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki nan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan
Kuma yana jin sha kuma yana
Na muna tare, dakta.
Da ake samu yau, amma matsalar da ake samu sai ya zama in an tashi, maimakon a yi fira damu mai ƙarfi, amma sun tashi a kai wa shugaban ƙasa, amma sai su yi farau farau. Ai ka san farau farau ko? A kai masa zance farau farau, ba wani da ya sha ruwa kawai ya sha, amma su je zance mai nauyi wanda zai zama da cewa zai taɓa kujerarsa in fa yana wasa da arewan nan. Mu arewa da Allah muka dogara, da kuma mu yayya ga annabinsa da aikin gona, shi da shi muka dogara. Bayan wannan ba wannan ba ma, Alhaji, ai abubuwan da suke samun arewa ba ai wannan ba kawai, ga tsaro. To amma kafin da ko ka san manya-manyan muhimman ayyuka da aka bari a baya da wannan shugaban ƙasa ce ya yi alkawarin zai zo sai ci gaba da su, shi yasa muke son binna, shi yasa muke son zatin binna. Amma idan ya zo ya ƙi, aka dakatar da komai baya tafiya, dan Allah da Annabi Abdul, zaka ƙara son sa? To a ce ka wani gaskiya sai da na ce ba Allah annabi. Mu arewa duk wanda zai zo ana ji ana gani ya durƙusa kowaye, ba za mu so shi ba. Yanzu kan muna son sa, muna ƙaunar sa, kuma shi za mu sake zaɓa, amma wallahi kai ya kada arewa, wallahi kai kada arewa. Ko ka san a sha'anin nan na gas da ake cewa za a kawo shi, ya taho daga yadda ya taho ta Kaduna, ta Kano, ta waye, ko ka san aiki ne duk mai fitowar wata 4 a ce ya ma zo kanan ya wuce ba? Ko ka san har yanzu sai ka rasa ma ina aikin yake? Ko kai ne dan Gombe, dan Allah da Annabi ka ɗauki hutu daga gidan naku, ka je wannan nan da ake cewa za a tono fetur, ka je ka gani kayan da aka kawo ana tonon man fetur suna nan ko an ɗebe su? An ɗebe a yi. Dan Allah da Annabi, in dai ka ɗauki hutu ka je ka gani an ɗebe. Babu kamfani ne mai ɗebewar. Shugaban ƙasa ina ga bai sani ba, mutum ne mai kishin mutane. Inda ya san duk an ɗebe kayan nan, ai ba zai bari a ban nan ba. To Alhaji, idan ana irin wannan abeban, ina ake son arewa ta ji? Na san bai sani ba shugaban ƙasa. To amma dai bai sani ba, labarin da muke ji an ce fa kayan ake tuno man gaba ɗaya an ɗebe. Amma na tabbata in zancen ya je gun shugaban ƙasa, za ka ga ya dawo da shi, dan mai zai shawara ne ko mai sauraren mutane ne. Saboda haka irin wayannan ayyuka, irin railway za ta zo Kano, February ake cewa rediyon za ta zo Kano, tun February ake cewa, amma ba ka san a ina ta tsaya ba, a ina take. Eh, ba a man fetur din muna munna ko jirgin muna munna za ka kama na zamani. Abuja an kai kafin ka shi daga kafin Abuja, amma ko ga shi ana yi a shauran wasu wurare, an fidda kuɗi tiriliyoyi, ana ci ana ayyuka. Mu za mu fa ga tsaro ana ƙara kunna wuta, ga aikin gona ana kifar da shi, ko ga abubuwan da aka yi alkawari za a ci gaba da ayyukansu a arewa. Ya kamata ce mun ga komai na tafiya, amma gaba ɗaya ma an dakatar da yawa daga cikinsu. Muna son ka Tinubu, muna son ka Tinubu, kuma mu ne za mu ta yaya ta zancen ƙaunarka da son ka. Amma fa jama'a arewa, mu sa hankalinmu, gwamnonin arewa da an arewa suka ba ku amana suka zaɓe ku, ba ku sa hankalin ku a arewa, ku sa hankali, ku sa hankali a abu ba abin da za a samu a gwamnati ce ba. Kishin ƙasa ya zama shine number one, in ban da Allah da Annabi, to ya zama kuma wani abin da za ka zama ko kishin kanka ma, ka fara sa kishin ƙasar ka a gaba, sannan ka sa kishin kanka. Saboda haka arewa tana fa samun matsala. Mu muka zaɓi Tinubu, kuma mu za mu sake zaɓar su, kuma za mu sake da ƙarfin jiki, kuma za mu ga jama'a. Ni shugaban 'yan kasuwa ne na Najeriya. Yanzu wannan program ɗin nan da muke da ku, Allah ne ya san 100,000 mutane nawa ne suke gani, kuma suna yi suna bin wannan, eh, miliyoyi suna bi, kuma suna bin wannan. Daga ko'ina ana bugo min waya a ce ai yau ban ga, sai dai kawai da yake da su ban ce ran Litinin za mu yi ba. Sai kaga an ta bugo an ce karatu mu niyya ce ta 'yan kasuwar Najeriya. Idan na yi magana, wallahi tallahi a awa ɗaya sai kaga fiye da rabi wa'anda suke namu ne, 'yan tafiyan mu ne, ba me ake ciki. Kuma wallahi kan satin ya zagayo, duk wanda ya kamata su gaya wa sun gaya masa. To 'yan kasuwa wa'anda kuke da niyya da ra'ayi kuka zaɓi Tinubu, to ƙaro wayansu 'yan kasuwa ma su zaɓi Tinubu na arewa. Amma duk ayyukan da aka yi kafin a shiga yaƙin neman zaɓe sabo, to mu ga fara yanzu kwan ƙarar matatan man nan, wallahi tallahi na tabbata wanda ya gaya mun mai hankali ne. A wata jarida na gani ma gaba ɗaya cewar an kwashe kayan ma gaba ɗaya ba a aiki. Me faru? Menene haka? Eh, kuma aikin gona an shekara 10 ana kafa shi ana munna, an zo saboda wani faɗi. Shakka babu, dole gwamnati in ta ji mutane suna ta mugunta, suna sai da kayan abinci da tsada, dole ne gwamnati ta abu. Amma to me ya kamata ta yi? Me ya kamata ta yi? Kudin za a ɗauka a kai ƙasashen waje, ko kuwa a kuɗin za a bari a gida, amma a nemo hanyar gyara, a sa doka da oda mai zafi, dole a bi. Shi ne wannan mu abin da muke gani. Saboda haka gwamnonin arewa, na gode muku, na gode muku. Dama mu Patriotic Elders Network for Peace and Justice in dama mu ba ta dama mu ba ta ɓaɓɓata mutane ba ne, mu ta kishin ƙasa ne, ko kishin inda kake ya zama ba ka da kishin inda kake, sai kishin abin da za ka. In kana kishin kanka ba ka kishin ƙasa, to zai zama kawai kana cikin layin fa marasa gaskiya. Amma kana kishin ƙasar ka, ko gaga za a taɓa ta, hankalinka yana kai ina da ina za a taɓa ta. Ya kamata ya zama na cewa a fito fili sha'anin tsaro. Gaskiya jami'an tsaro suna ƙoƙari, gaskiya jami'an tsaro suna ƙoƙari, ya abin da za su yi suna yi. Kawai da inda wata dabara da mu kanmu mu sani ba su ƙara fito da ita. Kuma irin wannan bayanin da Christopher Musa ya yi, ni bari in gaya maka, ko Hussaini Habare ko Koko na Wadai Chadi kenan. Yau shekara kamar 30 na je Chadi, N'Djamena. Irin wannan jawabin na wannan na Musa, Christopher Musa, wallahi irin wannan jawabin muka ji ana yi a birnin N'Djamena a cikin rediyo da talabijin. Shugabannin lokacin suna haɗar mutane su fito su kare kansu. Shi Christopher Musa ma Shi Christopher Musa ma ya kara ya sai magana ta dattijai ta dattijai ta da shasadi yau shekara 30 ko fiye da 30. Su ca suka yi bai kamata ya zauna ko wuka bai da ita a jikinsa ba. Saboda haka kowa ya tara da abin da zai kare kansa, saboda kamar ba zato ba tsammani kawai sai ka gaje yan tawayen wani wuri sun shigo musu, sannan sace sacen nan ka gani. Saboda haka tsaro daidai akwai wata ƙarin dabara jami'an tsaro su fito da ita. Amma yanzu dama tun da damuna ta yi, duhun dawa, duhun masara, duhun a daji ya nunku uku, bishiyar da ba ta ganye ta yi ganye ninki, bishiyar da ta gashi nan ko ina shiga su ɓuya. Amma da lokacin ba lokacin damuna ne daɗin yaƙi da wayannan mutane ba. Ba dama a ce mutane su kore shanu tafi suna tafiya komai duhun daji, a ce an hau jirgin sama ko an hau wannan a ɗan jirgin nan da ake hawa, wance sunansa da ake banda helicopter, ɗan ƙaramin nan da ake wannan na drone, a ce da drone, jiragen sama, a ce shanu 200 ana kora su safa a ko kaza 200 aka haɗa gu ɗaya ana korawa daga sama ka ganta, ka gani kawai dai su jami'an tsaro, sojojin sama suna taimakawa na ƙasa ƙwarai da gaske, kuma abin da su gaba da yake nan. Amma har yanzu ni dai ina da rago ne, har yanzu in suka nemi sulhu a tattauna da su, in suka nemi sulhu a zauna tattauna da su. Waɗanda suke cewa ba za su yi sulhun da su ba tun daga zance irin wannan ya faru, in ka tambaya mutum dubu nawa aka kashe da suke cewa ba za su yi sulhu ba daga sadda suka hau, mutum dubu nawa ne aka kama, aka kulle, aka sace wani, aka yanka wani, aka kashe shi, mutum dubu nawa ne? Kuma kullun yi ake, kuma kuna ba za ku yi sulhu ba, kuma suna waɗansu suna neman ku da ku yi sulhu, ba ku yi sulhu ba. Ai yan ta'adda wani wurin da suka yi sulhu su suka zo suka ba mai shauran jihohin. Wataƙila inda an yi irin wannan sulhu, wataƙila sai dai su tsallaka iyaka su shiga kuma wani wurin, ko ina suna suna yi, a ca ne ku shiga Nijar ba. Amma dai in ko ina aka yi sulhu da su, kaga ai dole su samu ina za su shiga, ko kuma samar musu, ko kuma ɗauki su ayyuka, a ƙirƙirin ayyuka, ko irin su Karota nan a cikin gari yanzu mai a sassa su yanzu zai masu da sana'a. Abin su masu cewa ba za su yi sulhu da su ba, sai ka ga baya da za a yi wata ko sama da mutum 100 bai mace ba. Ina amfanin gardamar taku? Ba fa ta yi amfani ba. Kuma ina amfanin mutanen da suka bar ƙauyukansu a wata ɗaya sai mutum sai ƙauye biyar shida su tarwatse su shiga duniya? To su ina amfanin a ce ba za a
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar mu yau kenan wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, wadda na'urar wato dakta inda ta dan sarkafe, amma na san wato a ƙarfin sadarwa ne babu, amma na san daga nan zuwa kowane ɗan lokaci dakta zai dawo ya ci gaba, inda za mu ɗaura dangane da batun martanin da shi wato a ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a ya yi dangane da batun maganan yankin arewacin Najeriya, musamman arewa maso gabashin maso yammacin a Najeriya da tafi kowa amfana da wato ita wannan gwamnati. Bari mu je ga dakta idan ya dawo. Assalamu alaikum warahmatullah. To wani haka yake, shirin siyasar ma'aikin da ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu ta farkon shirin, kun je da tana take kasancewa tare da Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda yake dattijon masanin tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda suka ga shekaran jiya suka ga jiya, gashi kuma yau ma ana damawa da su, wanda ɗaiɗaikunsu a cikin al'umma ba su da yawan gaske. Kuma dakta ɗan kasuwa ne, inda muke tattauna batutuwan da inda shi dakta yake ba da nashi ba'asin ko kuma yake bayyana nashi ra'ayin dangane da musamman ma waɗannan batutuwa da ake yi Don kuna da biye da mu, mun tattauna kan batun magana harkar tsaro da kuma batun magana inda daddata ke ba da labarin yadda shi wato Janar Christopher Musa ya kamata mutane su fahimci kalamansa, musamman ma idan aka duba tarihi. Ya ba da tarihin shekaru 30 da suka gabata, inda yake cewa irin wannan kalma ba bakon kalma ba ne a ƙasa, domin a ƙasar Chad ma an yi ta shekara 30 da ya wuce a wancan lokaci, wanda dakta shi ma ɗaya daga cikin mahalarta wannan taro da aka yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ɗaura. A yanzu sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muka yi tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, tattauna na zuwa muku ne tare da Dr. Bature Abdulaziz MON. Dakta, barka da dawowa.
Barka ka dai.
Na to alhamdulillah, an samu sarkafewar na'ura ɗazu kana bayani, amma yanzu bari mu tambaye ka dangane da jin me za ka iya cewa batun da kalaman da shi ministan yada labarai da wayar da kan al'umma, wato Idris, ya yi dangane da cewar ya mai da martani akan waɗanda suke cewa an mai da arewa saniyar ware, ba ta da wani abu da take moro-moro a wannan gwamnati din, inda da ya martani ya ce akalla arewacin Najeriya, a arewan ma musamman arewacin Najeriya, yankin da shi dakta ya fito, ya ce kulla hukumi akalla naira tiriliyan 5.97. Shin waɗannan ayyuka, masu iya magana sun ce an ce da beke da kare ana biki a gidansu, ya ce mu a ƙasa. Shin dakta, menene za ka iya cewa kan haka?
To mu ba gani a ƙasan ba. Abin da minista ya faɗi, mu ba mu gani a ƙasan ba. Ka gani? Yanzu misali, Abdul.
Na'am.
Ko? Hular da kanka.
Na'am.
In ce na siya miliyan 5. In ce na siya miliyan 5.
Na'am.
Ko? Ka kawo ta nan ne, ba kawo ta nan ba. Na baka kuɗin ne, ba baka kuɗin ba.
Kwarai.
An ce za a yi me da abin da aka ce za a yi, ai ba a yi ba. Kuma abin da ake kan yi yake ƙoƙarin ya ci kuɗin kai, yake abin da ake kan yi yake ƙoƙarin ya ci kuɗin. Ya taho, an riga an fara, ya wuce Zaria, ya shigo Kano State. Komai fa ya tsaya Kano State din. Ba abin da ake aikinsa zaka ce gashi ka gan shi ana yin sa a kusa da Kano, ya shigo Kano. Ai idan yadda suke faɗa tun da aka fara, ya kamata tun shekarar farko duk alƙawuran nan da kuɗin da aka faɗa ya zama na cewar a tunan an gansa a ƙasar da kace ana biki a gidanmu. Ya ce to ba to wallahi ai yanzu ba mu ga komai ba a ƙasa.
Kuma ba ma jin motsin ana aikin, aikin yana tahowa. Da ni da mai girma minista, duk ubangidanmu ne Tinubu, duk ubangidanmu ne Tinubu. Amma da ni da shi, mu duba Allah kuma mu yabi Annabi, mu duba arewan nan tamu. Komai ƙaunar da muke wa mutum, in ya zama arewan nan tamu za ta samu matsala, mu fito mai magana. Ka gani, mu fito mai magana. Ya zama da cewa ai gyara muke yi, ba mun ce muna son Tinubu ba? Eh.
Na'am.
Ai mun ce muna son sa ko?
Eh.
To kai da arewa da Tinubu, da arewa da Tinubu, wanda ya kafi so?
Na'am.
To tsoro kake? Wallahi ni na fi son arewa. Kuma wallahi tallahi ni na fi son arewa da kaina ma, da kaina, da kaina, ni da kaina. Wallahi na fi son arewa da kaina. In dai arewa za ta dawo ta zama kaman da, kaman da, wallahi tallahi shekara 76 nan ta ishe ni, ta ishe ni. Amma in za ta dawo kaman komai ina tafiya kan doka da oda, komai na tafiya, 'yan siyasa su daina ɓata 'ya'yan mutane da shaye-shaye da sare-sare da doke-doke. In an gama siyasar, shi yaran waɗansu daga cikinsu su suke zama masu ta'addancin nan. Malamai su daina karafkiya suna ɓatar da jahilai. Duk malamin da ka sani, duk malamin da ka sani, duk malamin da ka sani banda ɗan Shi'a, to a inda suka bambanta bai fi fa 3% ba. Yanzu da Allah, ko a jarrabawa duk ka ce 95% baka cinye jarrabawa ba?
A an cinye jarabawa.
To duk saɓanin da ka ji ana yi, duk saɓanin da ka ji ana yi, wallahi Allah Alhaji, bambancin bai fi 3% ba. In ka ji an ce inda fasanti yake mai yawa, in ka ji ana neman daidaita wani mutum da Annabi, ka ji ana neman nuna wani mutum ya mafi sahabi ko, to in ka ji ana irin wannan abun, to wannan su ne ba sa kan layi, wannan su ne ba sa kan layi. Amma in dai za a ce Annabi Muhammadu, a ce sallallahu alaihi wasallam, to duk wanda zai wannan, duk wani zagaye-zagayen dabarar wa'azi, wallahi bambancin su bai fi 3% ba, bambancin su bai fi 3% ba. Ka gani? Amma za a zo a ta haɗa faɗa, a ta haɗa rikici, a ta haɗa gaba, a ta haɗa jayayya, a ta haɗa tsayayya. Babu daɗi, babu kyau. Saboda haka mu dattawan arewa, musamman har da gwamna da minista, mu juyo, mu juyo mu ga me ya kamata mu fito fili, mu tsaya, mu jajirce, mu faɗa wa kowane shugaba zai zo gaskiya, mu faɗa wa Tinubu gaskiya. Ba ma son wani shugaban ya zo. Idan Tinubu ya ƙare, Tinubu muke so ya zo. Kaga ai kaman da wasa kamfen nake mako, to ba da wasa nake ba, amma muna da sharaɗi. Wallahi in arewan mu ta ɓaci, ba ruwan mu fa da shi ba. Ka ji na gaya maka, Allah zan ba da raina, Allah, Allah zan ba da raina idan na tabbatar da komai zai zama daidai yadda arewa take daidai, Allah zan iya ba da raina. To kuma wadan na ce ma na fi son arewa da Tinubu ko na fi son Najeriya da Tinubu, dama ai mu patriotic elder ne, peace and justice in Nigeria. Ka gani, inda network ne mu, ka gani. Saboda haka mu da ni da wa'anda muka kafa ƙungiyar nan da yawa, gabaki ɗaya kusan ra'ayin mu ɗaya. Kuma manya-manyan mutanen da baka zato suna cikin wannan ƙungiyar. Ka gani, da baka zato suna cikin wannan ƙungiyar. Kuma ita ce ƙungiya kawai da za ga ƙungiya ta fi 100, kowace ta cin mutuncin mutane ce, ta haɗa faɗa ce, ta faɗan addini ne, ta faɗa haɗa siyasa ne, ta faɗa haɗa faɗan ɓangaranci ne, ta zagin shugabanni ce, ta ɓata wa sunan Najeriya, ta yin blackmailing ɗin Najeriya. Amma ka ga mu kaɗai, mu kaɗai, mu ne kawai akan Najeriya, mu ne kawai muke faɗa kan Najeriya. Kuma sai ka ji ba da jimawa ba, sai ka ji wata ƙungiyar ta rashin gaskiya irin yan NGO ɗin na ƙasashen waje da suke biya, sai ka ji sun fara shigowa cikin me yasa muke faɗan irin wannan maganganu da wani na yancin ɗan adam, sai ka ji suna shigowa. Saboda haka ni a gani na minista nawa ne, mutumina ne, ina son sa sosai. Amma Kano da abin da ya ce, in dai kare Sai ya gani a gidansa zai ce an yana biki, sai ya gani a ƙasa. To kare wala kare bai ga komai ba, ba wani abu da Kano. Amma dai an yi niyya, an ce za a yi ko? Kaga yanzu misali ka yanzu na ce wannan taka na ce ta miliyan 5, ka sayar mun? Na biya ka kuɗin?
Na siyar, dakta.
Ba faɗa na yi.
Na siyar a kawo kan.
To ba to sai ka shekara 2 ka gani na ka kuɗin ba. To in sun faɗa a rediyo, a talabijin, sun ce za su yi a jaridu, ga duk wayannan abe ba ai an fi shekara 2 da cewa za a yi su. Da aka ce za a yi jirgin Kano, su ne sababbin maganganu dama da zance a ƙasa ko? To muna munna, muna munna, shakka babu in dai aka ce an yi wannan, to wannan gwamnati lalle ne, lalle ne, insha Allah rabbi, in Allah ya so ita za a zaɓa. Amma ka gaya wa jama'a ka in dai za ka da arewa kan mu yadda ba wani abu nake faɗa ba, ba dan san zuciyata ba, ba dan wani abu ba. Arewa ce ba na so a binne ta, a kada ita, a kashe ta, a kai ta ƙasa. Yanda nan muke, in aka kai ta ƙasa fa sai mun shekara 20 kafin kuma mu dawo daidai. Shekara 20 yanzu dan Allah Abdul Allah ai ko ta aka yi maka je ka nuna kabari na ta zaka yi daɗe a nan aka binne shi.
Akaramakallahu. Akaramakallahu. Na to muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske, dakta. Ban fiye kawo abin da ya shafi jihohi ba, saboda muna tattauna batutuwan da suka shafi ƙasa ne gabaki ɗaya. Amma wannan karon barin garzaya da dakta jihar ta Kano dai, inda aka jiyo cewar ƙungiyar masu gwanjon kayayyaki ta Najeriya wadda sani da NAA, wato na reshen jihar Kano, ta ce gwamnatin jihar na asarar akalla naira biliyan 1 duk shekara saboda rashin yin gwanjon tsofaffin kayayyakin gwamnati da aka cire daga ofisoshi daga wurare, wato da wurare da ake son a yi gyare-gyare da dai makamantansu. Shin me dakta zai iya cewa kan wannan asarar da daloli da asarar biliyoyi da jihar Kano take a duk shekara?
To na fara ba fariya ba, ni mai farin jini ne a jihar nan tawa.
Na'am.
Saboda haka ba na son ne bakin jini, ba na son ne bakin jini. Gwamnati ki fito ki gwanjan kayakin da suka kamata a yi gwanjan su, ba shi kenan.
To dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Eh, kiran da kai wa gwamnatin kenan.
Yawa kira da ne mata kenan.
Eh, to wannan haka yake.
Ana son zama da bakin jini, saboda haka gwamnati ki fito abu ai gwanjan ki fito ki gwanjan a daina asara. Na'am.
Na'am, to wannan haka yake. Dakta, bari tsallaka da mu Ikko, jihar Lagos, inda 'yan arewa suna nan suna cike da fushi da ɓacin rai tun daga aka rushe musu wannan kasuwa ta Alaba. Har yanzu dai ba a ji wasu manya daga cikin ƙasar nan sun kai musu ɗauki ba. Suna nan suna fitowa dangane da ɓacin ransu da abubuwan da suke ta yi, wadda suna ganin cewar an mai da su saniyar ware, ba a cika damuwa da al'amuransu ba, inda suka bayyana cewa wannan kasuwa sama da tun kakanni da kakanninsu suka sha wahala, tun wajen ne yana kungurmin daji suka zo su har gari ya zo ci masa, a rana ɗaya a zuwa tare su a wannan waje ba tare da an ba su notice in tashi daga wannan wajen ba. Sun yi kira ga 'yan majalisu da ku dattawa da dai makamantansu. Me datta zai iya cewa tunda aka kira Ikko jihar Lagos kuma kasuwar ta Alaba? Na san dakta ya san abubuwa da yawa game da wannan kasuwa.
Masha Allah. Iko ikon Allah. A gaskiya shugabanninmu na arewa dama kaɗan daga ciki ne masu yin abu ya ɓaci suke zuwa su je su yi magana a wata jiha ɓanna ta yawa, kaɗan ne. Amma muna kira shugabannin arewa, zaluncin da ake yi a Lagos State, duk da gwamnatin PDP ce, da 'yan PDP da 'yan APC da 'yan sababbin ƙungiyoyin nan na Labour su waye, 'yan arewa lalle ne mu dinga haɗuwa muna bayanin da zai ceci mutanenmu da suke zaune a wancan waje. Wancan waje in gwamnati tana da gaskiya ta wajen, wallahi jama'a sun fi ta gaskiya. Muna Lagos aka yi wani, amma na ji wani tsoho a Alaba wai yana cewa sadda suka tare a gun nan kura zaki ai can ba ta wai daji ne, Kura zaki. To Allah ya sa 1976, 77, 78, 79 duk ina Lagos. Ga na zo gida, ganin gida na zo, ina Lagos. Kuma muna Lagos aka tashi Alaba daga inda take aka kai ta wancan sabon wajen. Ana ganin an cuce su, an kai su dajin Allah, dajin kurmi, daji mai duhuwa. Gaskiya da duk da duhuwa da ruwa da komai aka wurin yake aka kai su. Sun yi kuka, sun yi kuka, ba wanda ya saurare su. Kuma haka suka raya wajen nan. Amma dan ƙabilanci da zalunci irin ainihin na 'yan siyasa kudu da ba za su daina ba, kaga yadda suka je suka yi wa Alaba. Ko me kake sayarwa, baka da inda zaka kwana ma, baka da inda zaka aje ko store ko wani warehouse, baka da ko wani ruwan sama ya taso ga ko Lagos ruwa 20 sai a 20 hours ma wani lokacin ana ruwa, 24 hours ma ko lokacin ana ruwa. To yanzu irin wannan zalunci a fa inda muke ganin irin wannan zaluncin ba a Afirka ba, a inda muke ganin sa irin wannan zaluncin a Gaza. In ba Gaza ba, ina za ka je? Yanzu da aka nuno min Alaban na ganta, gini ƙwaya ɗaya ko masallaci ko coci ko kuma wata rumfa da mutum 10 za su shiga su tsaya a cikinta, gaba ɗaya sun yi lebur ɗin, sun rushe gun gaba ki ɗaya, kuma ba da notice ba. Irin kama a ce an ba ku notice kun ki tashi, to in ba ku tashi ba daga nan zuwa kwana 3 ko kwana 7, to za mu zo. To duk wannan ba a yi ba. Kawai dai suka ce kaza ga wata za su zo, kaza ga wata kawai suka zo. Kuma tuni ana tsammanin ma sun haƙuri ba su zo ba, kawai sai ga su sun zo a lokacin da ba a zata ba. Haka suka ci mutuncin mutane. Saboda haka mu arewa abebanmu da yawa, saboda Allah, saboda Allah, abebanmu da yawa. Yanayin siyasa ko shi ne hana mu haɗa kanmu, ko yanayin masu wa'azi ne ba su yi mana wa'azin da ya dace, wanda zai ma wa'azi kuma kaga yana cewa ina ashar irin ta maguzawa da ɗan uwansa malami ko me ya ban san me yasa arewa nan gaba ɗaya muka su kurkushe ba. Mu ko fa mu ne muke da Qur'ani, ko mu ne muke da hadisan annabi, kuma mu ne muke ba da annabi, ko mu ne muka yarda da Allah, ko muke bauta masa. Duk duniya ba inda ake bauta Ubangiji fiye da arewacin Najeriya. Ban ce ma baki da su shiga Saudi Arabia ba, ba baki ba, 'yan ƙasar da wanda ba su yan Najeriya bautar Allah ba. Amma duk wannan bautar tamu, duk wannan ƙoƙari namu, ina muke ne? Ina muke ne? Eh, komai sai rushewa ake, sai wargajewa ake, kuma ko ina ana gane mu shashashai ne mu. Mu ba mu da tsari, mu ba mu da manyanmu, babu tsari, malamanmu babu tsari, 'yan siyasarmu babu tsari. Ka gani yanzu duk wayannan 'yan sace-sacen mutanen nan da sauran abebai da yawan su fa yaran 'yan siyasa ne. Kai ɗan siyasa, ni kai ni ɗan siyasa, an zaɓe ni na zama gwamna, ko an zaɓe ni na zama sanata, yaro na ko dubu ne da na koyawa shan ƙwaya, shi ke nan ba ruwa na da shi. Da dubun wannan da dubun ka Abdul, da dubu na dubu nawa kenan? 2,000.
2,000.
Da dubun wancan ɗan siyasa da dubu, sai ka ga wajen yaro 100,000 bai da abin yi, kuma an koya masa shaye-shaye. Arewa yana muke ne? Mu ne fa arewa, mu ne fa arewa. Ka gani, dan me za mu bar komai arewa ta zuce ta lalace? Mutumin ka dan arewa ko yanka shi za a yi, ko kashe shi za a yi, ko taushensa ake yi, ba za a yi magana ba. Sha'anin siyasa ne fa na ƙasa, ba faɗa za a yi ba. Manyan nan sun je sun haɗu da manyan can, sai ce to shi kenan, za mu duba mu ba su compensation, kama ba su ramako, ko kuma a'a, za mu mai da su wani wurin daban inda za su je su rayu a can. Ka gani, su je su rayu a can. Saboda haka ina ganin laifin kaga ko taron nan na gwamnonin nan ma da suka yi, duk da sun tattauna abu da yawa na tsaro na waye, ya kamata a ce sun tauna wannan. Shi gwamnan Lagos in ya ji gwamna 19 ya ci masa tofin alatsi ne, dole zai gyara. Ni ba ni ne ba fatsi ne man ne ba, gwamnan tofin alatsi ne za sai mu ba za ki shugabanci, to tofin alatsi ne za a yi masa. Kuma ya kamata a yi masa. Zalunci ya
To wannan haka yake a dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu tsallaka ƙasashen ƙetare, ko kuma kafin mu je tsallaka ƙasashen ƙetare mu tsaya gida Najeriya, inda a kwanakin baya ake ta zarge-zargen cewar gwamnatin Najeriya ta gayyato wato 'yan Isra'ila da ba su yin wani aiki a dai ƙasa Najeriya, wadda kuma a kwanaki a makon da ya gabata aka waye gari da kama 'yan fafutukar ƙasar Falastinawa a nan Najeriya, wanda har ƙungiyoyin fararen wanda suka fito suna zanga-zanga na cewar a saki wannan mai fafutukar wannan ɗin Falastinawa saboda a samu zaman lafiya da daidaito. A can kuma ƙasashen ƙetare an jiyo ƙasar Amurka ta hana wato jagororin Falastinawa har da Prime Minister ƙasar halartar wato taron ɗinkin duniya wanda za a yi a ƙasar Amurka, wanda suka hana su biza da dai makamantansu. Me dakta zai iya cewa kan haka?
To, aka zaran da kura ya zalima ce ko? Ran da aka ce kura an danka sarauta kura, an danka sarauta hannun kura ta jama'a, sai abin da Allah ya.
Na'am.
Wannan shugaba na Amerika fa da dai bari mu fara abin nan ɗin ƙasa ta tukuna kafin tafi Amerika. Me kake faɗa kan Najeriya kafin mu ji waje?
Dangane da batun maganan alakan Najeriya da ƙasar Isra'ila da kuma kama ɗan gwagwarmayar Falistinawa a nan Najeriya.
Ka tuna min. Ɗan gwagwarmayar Falasɗina Falasɗine ne ko ɗan Najeriya ne?
Ba Falistine ne.
To shi ma bai kamata ba. Ya ma bai kamata ya fito da kansa ba haka. Ai Najeriya ƙasa ce ka ganta wasarere ko? To da kake ganin ta wasarere, ƙasa ce dokar da baka taɓa tsammani. Ita rashin dokar Najeriya, ya za a haɗa kan Najeriya, ya za a yi Najeriya ta ci gaba, ya za a hana mutane ɗiban kuɗi, ya za a yi ƙasar ta daina durkushewa, shi ne kawai za ka ɗan Najeriya ba ruwansa da doka. Amma in dai ba can ka taɓa ba, ai ba ruwansa da doka, ba ruwansa da doka. Amma Najeriya ƙasa ce mai doka. Bari in gaya maka, wallahi tallahi, polis ɗin Najeriya in ka je Turai ma ba kowace ƙasa ce ba ta kai polis ɗin Najeriya iya aiki, ba kowace ƙasa ba, ka gani, ba kowace ƙasa ba, kuma ba kowane soja ne ya fi sojan Najeriya ba. An gwada an gani a baya, an gwada an gani a baya, ka gani. Yanzu shi ya manta Najeriya ƙasar mu ce, ai bai kamata ya fito da kansa ba, ya je yaƙin neman mu 'yan Najeriya mu fito mu ce muna goyon bayan Gaza, Allah tsinewa wanda suke zaluntar su, kan maka ambaci sunan azzalima, Allah tsinewa wanda suke azzalima, Allah ya karya su, Allah ya dammare su, duk za ka yi musu wannan. Ni dan Najeriya, amma shi wanda ya fito fili yana ɗan ba ɗan ƙasa ba, gaskiya za a iya kama shi. Ɗaya kenan. Na biyu, kar ka manta duk wannan abin da Isra'ila take yi, duk wannan abin da Isra'ila take yi, zazzare ido da Trump yake yi wa ƙasashen duniya. To ba fa komai yake nema ba, girma da daraja yake nema wa Amerika, kuma girma da daraja yake nema wa Isra'ila. Saboda haka yanzu ba Isra'ili mai neman a goyi bayan Isra'ila, kar a matsa musu, kar a yi muguwar magana a kansu. Mutanen Isra'ila sun fi ɗari nawa? Mutanen Isra'ila sun fi ɗari nawa? Amma babu wanda an kama, babu wanda ka je an kama ke mai gwagwarmaya akan Falasɗinawa. To duniya ce ta riga ta shiga hannun azzalumai. Yauwa, duniya ta shiga hannun azzalumai. Addu'a a ta haɗa su da Allah, Allah ya karya su, Allah ya lalata tsarinsu, Allah ya lalata sha'aninsu. Amma mu 'yan Najeriya da mun ce sai an saki wanda ya yi wannan abin na Palestine, sai dai kawai tsakaninsu da gwamnatin Najeriya abin da ta yi masa bayani, bayanin cewar a ka ce ya sha, in ba ce ya sha ba, ba zai sha ba. To in ka ce ba ka ce mata ya sha ba, ba zai sha.
To wannan haka
Ya haƙuri, ya haƙuri Abdul.
Na'am.
Ya haƙuri Abdul. Yaro ne bai ɗan ji daɗi ba.
Allah sarki.
Wato bai kamata shi ya fito ya yi wannan ba, dama za a kama shi. Ya yi komai a ɓoye, ya yi komai a ɓoye. Saboda haka tsakaninsu da gwamnatin Palestine, tsakaninsu da gwamnatin Palestine ta zo, tsakaninsu da gwamnatin Palestine ta zo, Su roƙi gwamnatin Najeriya a yadda wannan mutum ya kuskure, a yadda wannan mutum ya karya doka, su sake shi, su bar shi. Ai mun fi cin amfanin mu dai a kasuwance, mun fi cin amfanin a ƙwarori ko kuma Falasɗinawa. Dan kace ƙwarori da Falasɗinawa da Labanan duk uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Mun fi cin amfanin su, kamfanin su, komai nasu, komai nasu. Su Isra'ila inda duk suke a Najeriya, ya za su yi su raba Najeriya, ya za su yi su rusa Najeriya? Ka gani ɗin nan da nake zancen nan yanzu, idan da a ce mutumin Isra'ila za su ji, to sai ka ji ni ma kaina an zo an kawo min na sammaci, sammaci fa irin nasu. Ai ka san sammacin su ko?
Na'am.
To amma ba mu damu ba. Muna nan akan kare ƙasarmu, muna nan akan kare a jama'a ƙasarmu, muna nan akan kare arewa. Sai America. America da kake ji da gani, mulki ne Allah ya danka shi. Da muna ganin Biden ake ce slow motion sai ɓanna yake, ashe wanda yake son ya mamaye duniya, ya mallaki duniya, in Allah ya yarda duniyar da zai mallaka ita ce za ta rusa America. Yawwa, sorry to say, kar ku ce ina zagin America a talabijin ɗin ku, ya haƙuri, ciwo ne a raina abinda America take yi a duniya, kuma abinda America take yi musulmi, kuma abinda America take kare Isra'ila, ta ce wai ana kin jinin Yahudawa. To ita kuma kin jinin musulmin duniya take. Yahudawa nawa? Yahudawa a duniya ba su fa miliyan 30 zuwa 40 ba. Musulmi biliyan da wani abu ne fa, wajen biliyan 1.5, suna ma nema su tafi biliyan 2. Amma America ba ta raga musu, ba ta karrama su, ba ta girmama su, ba ta abu. A'a, sai dai ta sa wani wata ƙabila ƙanƙanuwa, wani addini ƙanƙani tsukakke, ta sa shi a kan duniya, su za su yi wa duniya yadda zan su. Jama'a, ba mu da wani ƙarfi sai na Allah. Addu'a za mu yi ta yi, ba ji ba gani, ba dare ba rana, har da Allah ya biya mana buƙatunmu. Na'am.
To wani haka yake a Dakta, muna godiya, duk da sauran mintuna ba su wuce go. Na'am.
Akwai gefen da ban taba ba America?
To bismillah, mu je.
A Gabas ta Tsakiya ko akwai gefen da ban taba ba?
A babu wani gefen da baka taba, duk ka hada su.
Ba sha.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Menene ra'ayin dakta dangane da yadda ita hukumar yanzu Serap da tana nan ta soki kamfanin wato a ƙarin kuɗin yin fasfo a Najeriya daga naira 20,000 zuwa naira 100,000 mai shafi 34, wanda mai shafi kuma 60 da wani abu an mai da shi zuwa wato a naira 200,000. Mai dakta zai iya cewa kan haka, batun ƙarin kuɗin fasfo da aka yi daga 20,000 zuwa 100, daga 100,000 kuma zuwa 200,000, daga 40,000 zuwa 200,000?
A ba 40,000 ba ne. Ai duk ƙarin da aka yi, a wanda ake biyan 120 shine mai feji 60, aka ce an mai da shi 100. Wanda yake mai feji 30, inda yake aka ce an ƙari, in ka duba ƙarin bai fi na 30,000 ko 40 ba.
Na'am.
Su irin wayannan ƙungiyoyin za ka ji su kamar gyara suke yi. Eh, wasu lokutan suna gyara, wasu lokutan suna gyara, amma ba wani gyara suke ba. Ko sun tada ƙayar baya, ko sun tada ƙayar baya, wallahi tada ƙayar baya kawai suka yi dan kansu da halin ɗan Najeriya kunshe a cikin jikinsu, wanda ɗan Najeriya ba zai fasa ba. Karka ni ba zan fito in faɗi halin ba fa, sai su ce sai za su ce yanzu dan Allah dan Annabi, wannan farashin fasfot da ake yi ai ya fi shekara 3 ko 4 da suka wuce ko 5. Yanzu dan Allah dan Annabi, iya wota wannan na kan hanya naira 10 10 ne fa, ya dawo naira 20 20, ya dawo naira 50 50. A wannan lokacin fiya wota har da na naira 100 yanzu ko. Saboda haka akwai duk abin da ka sani, akwai abin da ya ninka 200, akwai abin da ya ninka 300, komai ya ninka. Kuma aka ce wani abu an zo an sa shi saboda rashin darajar kuɗin ƙasarmu, ana ganin naira Ɗari naira 50,000 ɗin ba komai ba ce yanzu. An mai da shi na 50, an mai da shi 120. Ana ganin to duk wayannan ƙare-ƙare da aka yi, ba wanda aka ƙara sama da 100% a ƙarin da aka yi masa. Kaga ta Turai shi da ake yin sa mai feji 30 dala kaza, mai feji 200 dala kaza. Kaga su da suka san an canja dalar nan, dala 100 ce, in aka canja ta kuɗin mai yawa ne. Dala 100 ce, in aka canja kuɗin mai yawa ne. To sai suka sa na Najeriya a han da suka yi ƙarin, to bai kai dala 100 ba. A inda suka yi ƙarin ma bai kai dala 100 ba. Kuma wanda aka ƙara mai fe ya dai fi dala 100 ta canja, amma dai bai fi dala 120 ko da 30 ba. Har yanzu dai na Turai da suka ce 'yan ƙasashen waje ta suke a waje batu nasu ina nan yadda ake ba ƙara ba. Har yanzu mu na gida bai kai na waje ba. Amma dai ina goyon bayan Serap, watakila suna yi ne don su nema wa jama'a sauƙi. Amma dai duk sanda za a nemo sauƙi, idan ka yi karatun shiga to sai ka yi karatun fita. Kar ka sa mutane a ciki ko baka fidda su ba. Ya kamata a ce irin wannan zancen in za a yi, a duba, a duba, a duba tukuna kafin a ce an yi. Duk irin wayannan ƙungiyoyi da wanda zaka an shiga yajin aiki, an shiga yajin menene, an shiga yajin ko an daka yajin, ƙarshe an daka yajin su kawai suke shan kayan su. Inda magi ya yi daɗi sosai sai a daka yaji, a daka yaji, a tsaye da kowa wata ɗaya, wata biyu ba a komai. Amma da yaji ya daku shi kenan sai zance ya wuce. Kawai yajin su da aka daka su suke shan sa.
Na'am.
Ban ga irin gaba abu.
Na to wannan haka yake.
Ko baka san?
Na'am. To dakta, me za ka iya cewa dangane da samun haɗin kai da kuma ci gaban tattalin arzikin Najeriya a cikin minti 5 da ya rage mana? Me za ka yi magana dangane da haɗin kan ƙasa da kuma ci gaban tattalin arzikin ƙasa, duk da ma dai wasu suna ta kiraye-kiraye kowanne ɓangaranci da dai makamantansu wanda sun yi katutu a ƙasar nan gabaki ɗaya da kowane yanki?
To ni a nan Abdul, shawara da nake bayarwa, dan dai ba za su ji ba, amma shawara da nake bayarwa wallahi za ta taimaki Najeriya, za ta gyara Najeriya. Farko da nake cewa kullum idan dokoki sun kai 100 a constitution ɗin Najeriya, a zaɓo 10 wanda suke lalata Najeriya. Wayannan a kafa dokoki masu zafi a kansa. Misali, idan aka ce a 10n nan wayanne ake nufin za a zaɓo wanda za su gyara Najeriya, ko bari in baka misali, bari in baka misali da guda uku. Masu wa'azi na Kirista, masu wa'azi na Musulunci, idan za su dawo su yi wa'azi daidai na ba Allah da Annabi na kishin ƙasa, za a samu fitina?
A'a.
Kaga ba za a samu. Ka gani? To ɗaya kenan. In a ce ba za a shiga ɗakin ibada ai ta zuga mutane, ai ta zuga mutane. Ka san ɗakin ibadan ma ba na so in fito in faɗi wani ɗakin ibadan ne. Akwai ɗakin ibadar da shi ba a zuga kowa, amma sun ka ta duk haɗa su gaba ɗaya na kan waɗansu ce an ware. Bai kamata ba. An san wannan ɗakin ibada da wannan ɗakin ibada sananne ne a Najeriya, sananne ne a talabijin, a jaridu, yana fitowa ƙarara yana zuga mutane ka a zauna lafiya. Ba addini yake faɗa ba, ana ji ana gani. A bar wannan mutane suna yi, ba hana ba. Wato constitution sabo da nake cewa a yi ya aiki a kansu ba. Ana ji ana gani kuma masu haɗa faɗan ɓangaranci da ƙabilanci, wayannan malamai da suke yi huɗuba a ɗakin addini, ɗakin bauta Allah, da ke huɗuba da wayannan 'yan ɓangarancin ɓangare, da wayannan 'yan ɓangarancin maganar yare, wayannan ba ɗakin ibada kullum ba da aiki sai ziga su, sai rini, sai rini, rini kan rini.
Sun rinu, ba yadda za ka yi da su wayannan in baka toshe irin wannan ƙofa ba. Ka ce min ɗaya.
Ɗaya.
Kuma yawa, kuma na biyunsu, 'yan siyasa. Yanzu aka zo za a yi siyasa a Najeriya, an buɗe damar a kamfen, wato ɗan takara daban-daban, tun daga ɗan majalisar jiha, tun daga gwamna, tun daga ɗan rep, tun daga ɗan sanata, tun daga ɗan a minista, tun daga minista dai shi ba zaɓen zaki, tun daga shugaban ƙasa. Alhaji, wallahi tallahi za ka sami yaran da za su taimaka wayannan mutane sama da miliyan 2 matasa. Sama da miliyan 2 nan matasa, na tabbata sai da miliyan 1.5 sai an ba su abin sha da zai lalata su, sai an ba su makami da za su yi wa wani ta'adi. Yanzu wannan idan aka ce an ƙirƙiri wani doka mai zafi da za ta hana duk ɗan siyasar da ya irin wannan abun, ba a rage hayaniya ba? Ka ce an rage biyu kenan. Ko tsoron yan siyasa kake ji? Yau kaga biyu kenan. Sha'anin aikin gona da ya tashi, sha'anin koma bayan arewa da ya tashi, a ce gaba ɗaya wani wanda yake da ruwa da tsakiyar arewa da haɗin su nuna wa shugaban ƙasa, ba mu yadda ba, yadda kai alkawarin mu zaɓe ka ba ka yi, ka fito ka yi, kai muke so, kai za mu zaɓa, amma ka fito kai mana alkawarin da kai mana arewa ba rusawa ba, ka zo ka gina ta, kai kace za ka gina ta. Ko shi ma irin wannan, a cire immunity na gwamna, a cire immunity na shugaban ƙasa in yi irin wannan abin da ya alkawarin zai yi, a zaɓe shi ba a zaɓe shi ba, a cire immunity, a gabatar da shi a cikin irin wannan sabon constitution. To irinsu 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 guda 10 cak, idan ka gyara sa a Najeriya za ta dawo tsaf. In kana son ƙara ma na huɗu, sai ƙara ma na huɗu da ke ba wuya, na kai a duba lokaci. Duk mutumin da aka san wato kafin mulkin nan kuɗinsa bai fi naira miliyan 500 ba, bayan ya gama mulki aka gan shi da biliyan 5 ko?
Na'am, datta, ga lokaci ya hararo mu, ana ɗaga mana hannu, lokaci yayi.
Bari ne sauri. Duk mutumin da aka ga bai fi 500 ba yake da ita kafin ya hau mulki, bayan ya hau ya zo ya waye gari yana da biliyan 5 ko 10, a kirawo shi ya yi bayani. In bai bayani ba, a tatse a datse wannan abin da aka hau aka yi rubutu a kansa. Wayannan in ka gyara, Najeriya ta gyaru kamar kowace ƙasa, kowace ƙasa.
Na'am. To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske dakta da amsa wannan gaita ta mu da kai. Muna fatan alheri, muna kuma godiya, Allah ƙara rayuwa albarka. Masu sauraro, duka duka na muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah sanan jagoranci shirin, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake na fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.
Amin.